Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Yadda sojojin ƙasar Najeriya suka yi kundin bala suka afkawa 'yan ta'addan nan na IPOB, wato masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, suka kuɓutar da ɗaya daga cikin sojoji mata wanda 'yan IPOB ɗin, wato 'yan ta'addan, suka kama kuma suka yi garkuwa da ita, kana suka yi mata fyaɗe, wanda sojojin suka yi shiri na musamman domin tunkarar su gami da kuɓutar da 'yar uwarsu soja, wadda kuma cikin ikon Allah, Allah ya ba su nasara har sun kama wasu daga cikin 'yan ta'addan IPOB ɗin, kamar yadda kuke ganin su, wasu da layu a wuya, layu a hannu, ga wasu nan da ankwa a hannunsu, ga su nan suna rarrafawa yayin da sojoji ke ba su gwale-gwale na irin wahalar da suka ba su kafin kuɓutar da 'yar uwarsu soja. Hakika dai IPOB sun yi ƙarfi gami da tasiri musamman a yankin kudancin Najeriya, irin su jihohin da suka zama kamar ko kuma mu ce jihar Imo da irin su jihar Cross River da kuma jihar Delta da dai shauran yankuna na Inyamurai, inda suke cin karensu babu babbaka, wanda suke iya ƙona police station, su ƙona ofishin INEC, wato hukumar zaɓe, su ƙona duk wanda suke so su ƙona a lokacin da suke son aikata ta'addancinsu, gami da sanya wa mutane haraji mara kan gado, gami da kuma tilasta mutane zaman gida a duk ranar Litinin, babu fita ko makaranta ko fita ko ina. Duk wanda ya sake aka gan shi ko akan titi ko a waje a wannan ranar, to haƙiƙa zai ɗanɗana kuɗarsa ko ma ya rasa rayuwarsa baki ɗaya. Gwamnatocin jihar za mu iya cewa kusan sun fi ƙarfinsu, sun zama suna biyayya gare su kamar yadda abin yake. Kamar yadda kuke gani dai, wannan sojar mace ce wadda dai 'yan IPOB ɗin suka yi nasarar kama ta. Bayan sun kama ta, suka kuma tafi da ita suka killace ta bayan sun keta mata haddi ta hanyar fyaɗe, wanda hakan ya saka 'yan uwanta sojoji suka yi kukan kura, suka ce ala tilas ba su ga ta zama ba sai sun kuɓutar da 'yar uwarsu soja, wanda hakan ya sa suka kai farmaki na musamman, aka yi gumurzu, aka yi masanyan wuta, aka yi ba ta kashi, aka yi turnuƙu wajen ganin cewa an kuɓutar da ita wannan sojar, wanda daga bisani dai suka yi nasarar kuɓutar da ita duk da kasancewar sun keta mata haddi, amma kuma an kama wasu daga cikin 'yan ta'addan na IPOB wanda yanzu haka suna hannun sojojin sun tafi da su. Wannan al'amari dai ba baƙon abu ba ne, musamman 'yan ta'addan waɗanda suka samu ɗaurin gindi a guraren iyayen gidansu, wani lokuta da sarakunansu da manyan 'yan siyasansu, domin sukan yi amfani da su ne domin cimma buƙatunsu na siyasa. Hakan ya saka suke ɗaure musu gindi, kuma da zarar an kama su, su suke bibiya su taka da ƙafa da ƙafa, babu kunya babu tsoron Allah, wajen ganin cewa an sakar musu wato yaran nasu da aka kama, kamar yadda yake faruwa a kowane ƙarni kuma a kowane lokaci. Bugu da ƙari kan wannan al'amari, za mu iya cewa wato dai dara ce take dab da ta ci gida, domin idan har waɗanda suke tsare Najeriya suke ba ta tsaro a matsayin jami'an tsaro wanda ake biyan su wato kuɗi albashi, har za a iya kai hannu ake ɗauke nasu ana yin dukkan abin da aka ga dama da su. To haƙiƙa ɗan Najeriya wanda bai da irin wannan dama, wanda in an kama shi wasu za su yi kukan kura su je su kuɓutar da shi, lallai kam yana cikin wani hali da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ire-iren wannan al'amari dai da yake faruwa a Najeriya, abu ne wanda ya fito fili kuma ya fito a zahiri cewa lallai kam Najeriya tana cikin wani hali wadda take buƙatar taimako, musamman ta fuskar addu'a da kuma ta fuskar jajircewa da samun shugabanni na gari wanda za su yi tsayin daka, wato tsayuwar daka wajen ganin an samar da tsaro a Najeriya, wajen ganin al'amura sun dawo daidai, domin dai Najeriya tana dab da tarwatsewa.
A bisa rashin wasu abubuwa ko kuma a bisa abubuwan da ke faruwa na rashin iya gudanar da mulki da kuma tafiyar da al'amura wato cikin yadda bai kamata ba, bai kuma gamsar da 'yan ƙasa. To haƙiƙa in fa ba gyara aka ɗauka ba, akwai gagarumar matsala a gabanmu.